Wanda kaga yana sallar dare, Allah ya zaɓe shi. Duk wanda ke iya tsayuwa a cikin dare, to kar ya bakin cikin ko me ya same shi a rayuwa, wallahi ƙarshe wannan abin zai zama alkhairi. Babu abin da ke sa Allah madaukakin sarki ya sa mutum ya fi ƙarfin matsalolinsa a duniya da lahira kamar sallan dare. Babu abin da ke sa mutum ya fi ƙarfin maƙiyarsa kamar sallan dare. Babu abin da ke sa ka samu garantin samun duniya da lahira kamar sallan dare. Lokacin da Allah subhanahu wataala ke so ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci duk duniya, ya canja ma duniyan tafiya gaba ɗayan ta, ya juya ta, da Allah ya kalli zuciyarsa sai gina ta da sallan dare, domin da wannan ne kaɗai za ta iya aikin da ya kamata. Shi yasa ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa, ba lulluɓa ce mafita ba, kum, tashi tsaye ne. Qumil laila, tashi kai sallah a cikin dare, illa qalila, face kaɗan. Nisfahu, in kana da ƙarfi sallaci rabinta, aw inqus minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga ciki, in ma za ka iya fiye da rabin, gwargwadon dai damar da kake da shi, ko raka'a biyu ne ta minti 5 dai kan fito alfijir kai, ko minti 3 ne ka dai yi, Allah ya saka cikin masu yi din. Aw zid alaihi, ƙara akan abin da kake iyawan ka samu iko. Warattilil qur'ana tartila, da duk Allah ya dinga fala inna nashi'atal layli, wai me yasa ake mai wannan ginin? Dalilin shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukar da wata magana mai nauyi, masoyanka za su koma makiyanka. Wanda kake gani yana son ka, daga zuwanka da wannan saƙon zai rikice zama maki, wanda yake baka zai hana ka. Shi yasa da bala'i ya bala'i dole ma kai hijira ka koma Madina, saboda masu badawan babu su, sun yanke, masu taimakon sun koma kuma masu su ne masu rusa shi. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala sai nuna masa sakamako a can ƙarshen suran, sai ce da shi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl. Allah ya san kana tashi kai sallah a cikin dare, kuma kasuwancin ta ci riba. Dan a ƙarshe ya ce da shi inna Allaha kana ghafurar rahima, shine ƙarshen sura. Allah ya maka gafara kuma ya yafe maka, kuma ga da'awar sannan yana kallo bai bar duniya ba sai da ta zo ta mamaye duk duniyan, aka koma ƙarƙashin faɗinsa. To wannan Allah na kawo shi ne saboda mai koyi da hakan, mu ma ya zamto mun samu mun ɗosano daga wancan albarkan da Allah ya bashi da. To shine sai malai wannan rubuta littafin ya kawo hanyoyin da zaka bi cikin sauƙi ka rinka sallan dare, domin ita sallan dare tana daga cikin ibadan da zunubi ma ke sa a ƙwace ma mutum. Ba wanda bai santa, duk wanda ya ji falalan da ke ciki sai ka jiran shi yana so, duk wanda ya ji hadisanta sai ya ji yana so, amma wanda ke iya yin ta kuma ba su da yawa. To galibi laifuffuka, musamman laifi na ido na kallo, idan mutum na kallace-kallacen da Allah bai so da rana, to Allah bai yadda idanuwansa su buɗe a cikin dare, sai dai dinga sharan bacci cikin dare. Kuma za ka yi mamakin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sukan wanda ba sa sallan dare, ya siffanta su da cewa himarun bin nahari jifatun bil layl, da rana suna aiki kaman jakuna wurin neman abinci. Ba Allah ya ce waje alnan nahara ma'asha ba? Da rana zaka ga an dage ana ta neman tuwo malam. Yace amma kuma jifatun bil layl, in ka bi gidajensu cikin dare yanda ka san mushe, ba wani motsi ta ana karanta Qur'ani a cikin sa. To waɗannan laifukan ranan suna iya sa a shiruntar da darare.